A masu bibiyan shafin Albarka Radio a daidai wannan lokaci, kai tsaye daga masallacin Idi na Gens Village, inda Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ke jagorantar sallar Idi, inda idan mai sauraro na sane, kun ji labarin rasuwan shi wannan babban malami, musamman a nan jihar Bauchi da ma ƙasanmu Najeriya baki ɗaya, wadda a daren wannan rana na Juma'a Allah ya karɓi rayuwar wannan malami, Imam Idris, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, cincirindon al'umma musulmi a sassa daban-daban suka samu halartar wannan wuri. Kamar yadda kuke gani, dubban musulmai ne daga sassa daban-daban suka taho don halartar jana'izar wannan malami. Kamar yadda kuke gani dai, kai tsaye daga masallacin Idi na Gens Village, da shi wannan malami yake jagorantar sallan Idi a kowane shekara. Kamar yadda kuke gani dai, muke nuna muku, tuni al'umma suka rigaya suka fara hallara a wannan masallaci na Idi, wadda tuni gawarsa ta riga ta samu isowa, sai dai ana jiran lokaci ne kawai don gabatar da wannan jana'iza. Kamar yadda kuke gani dai, a can gaba za ku ga alamar wata Kamar yadda kuke gani dai, tuni ga al'ummar musulmi, ga can motar da aka riga aka kawo shi Dr. Idris Abdulaziz, wadda kamar yadda muka shaida muku, ana jiran lokaci ne kawai don gudanar da jana'izar tasa. Tuni al'ummar musulmi maza da mata suka riga suka hallara a wannan guri. Kamar yadda kuke gani a wancan gefe, za ku gani mata ne su ma, wadda ba a basu a baya ba wajen shaidawa, su ma sun halarci wannan jana'iza da ake ƙoƙarin gabatarwa a yau na Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda dai sanarwa ta riga ta gabata, za a gudanar da wannan jana'izar ne da misalin ƙarfe 10 daidai, wadda a daidai wannan lokaci saura awa 1 da minti 12 ya rage don a riga a gabatar da wannan jana'iza, wadda tuni an riga an hallara a wannan guri. Kawai ana jiran lokaci ne a ce gawan malam ta riga ta iso, wato an riga an iso da gawan malam a wannan fili. Kamar yadda idonku yake gane muku, dubban al'umma musulmi kenan wadda suka riga suka samu halatta a jana'izan Imam Dr. Idris Abdulaziz. A bari mu matsa gaba don kawo muku yadda za ku kalla motar da aka riga aka kawo gawan malam.
Wallahi bai ba, amma
Kamar yadda kuke hangowa daga duk inda kuke, masu bibiyan shafin Albarka Radio FM Bauchi a Facebook, da mu ci gaba da kawo muku abubuwan da yake wakana, musamman a jana'izar shi Imam Dr. Idris Abdulaziz. Kamar yadda muka riga muka shaida muku, tuni ga malam ta riga ta iso. Kamar yadda kuke hango Mota a can gaba, a motan da aka ɗauko malam kenan, yayin da ake jiran lokaci don gudanar da jana'izar malam. Malam kuma lafiya lau, ya haƙuri? Allah ya gafarta wa malam. Kamar yadda kuke hangowa a duk inda kuke bibiyan wannan Albarka Rediyo, waccan farar mota da kuke gani ita ne motan da aka riga aka kawo malam a ciki, wadda ake jiran lokaci ya yi don gudanar da wato jana'izar malam kamar yadda addinin Musulunci ya riga ya tanadar. Kamar yadda kuke gani dai, al'ummar musulmai ne maza da mata suka riga suka hallara a wannan masallaci, inda malam kowane shekara, musamman a lokuta na azumi, malam yake gabatar da sallan idi, wato a masallacin idi na Games Village da ke nan Bauchi. Kamar yadda idonku yake gane muku a can, har da mata su ma sun riga sun samu halarta, inda suke ci gaba da jira wadda idan lokaci ya yi don a gudanar da jana'izar malam kamar yadda koyarwar addinin Islama ya tanadar. Sai dai yayin kawo muku wannan Kamar yadda masu bibiyan mu kuke kallo a daidai wannan lokaci, kai tsaye daga filin Idi na Games Village, inda a nan cikin a wannan lokaci al'ummar musulmai ne daga sassa daban-daban musulmai ne daga sassa daban-daban suka rigaya suka iso don gabatar da wannan sallah ta jana'izan babban malamin nan, Imam Dr. Idris Abdulaziz, wadda a daren wannan rana na Juma'a Allah ya karɓi rayuwarsa kamar yadda kuke kallo. Har yanzu dai ana ci gaba da zuwa wannan masallaci kamar yadda kuke gani. Mata ma dai sun rigaya sun hallara don su masu halarci wannan jana'iza na rasuwan Dr. Imam Idris Abdulaziz. Me?
Ka kira ni?
Ban kira ka ba.
Tuni dai kamar yadda kuka riga kuka sani, gawan malam ya riga ya iso, sai dai kawai ana jiran lokaci ne don gabatar da wannan sallan jana'iza.
Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi a kan kowane.
Kai tsaye daga masallacin Idi na Guest Village, inda ake ci gaba ake jiran lokaci kamar yadda aka riga aka ayyana. Ana jiran lokaci don gabatar da jana'izar malam, wadda tuni gawar malam kan ta riga ya ta iso wannan fili na Idi da ke Guest Village, inda yake jagorantar sallar Idi kowace shekara. Ku ci gaba da bibiyan shafin Albarka Radio FM Bauchi a shafinmu na Facebook don ganin yadda sallar jana'izar zai kasance.
Wasiyar da malam ya bari shine baya so bayan ya bar duniya a yi zaman makoki. Wato abin nufi daga nan, idan an yi sallar janaza an raka shi makabarta, daga gurin ana so kowa ya wuce koma gida. Babu wani zaman da za a yi a gidansa ko a masallaci. Babban abin da yake buƙata daga wajen al'umma shine a yi masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa wannan jinya da ya yi, Allah ya sa ya zama kafara ne gare shi, iyalansa kuma da mu baki ɗaya. Allah ya ƙara ba mu haƙuri da juriya wajen wannan babban rashi da muka yi. Abu na biyu, ɗaukan hoto da ake yi, sawa'an a nan ko kuma a makabarta, da kuma bidiyo da ake yi ko wajen sanya shi a kabari ko wajen fito da shi, wannan shi ma mun hana. Duk wanda aka same shi da irin wannan ana iya seizing wayarsa. Saboda haka dan Allah a kiyaye, babu ɗaukan hoto, babu bidiyo wajen raka shi ko wajen fito da shi, duka waɗannan mun hana waɗannan, saboda malam yana daga cikin wasiyoyi da suka yi bari. Bayan nan kuma, kamar yadda addinin Musulunci ya koyar da mu, shine wato babban wasiya da malam ya bari wanda na manta ta ƙarshe, shine ya yi wasiya da alkitabu was sunna, wato riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malam akai rayuwarsa ta tafi. Duk da ɗan adam ba a rasa shi da kurakurai, domin shi ma ɗan adam ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Saboda haka yanzu abin da ya kamata mu duba da yi wa malam shine addu'o'i, koke-koke, wannan babu abin da zai kara masa.
Kamar yadda masu bibiyan mu a shafin Facebook na Albarka Radio, kamar yadda kuke ji dai, wasiyoyin da malam ya bari kenan ake karantawa, wadda ake karantawa waɗanda suka halarci wannan jana'iza domin su kiyaye.
Masu bin wasiya.
Har yanzu dai ana jiran cikan lokaci don gabatar da wannan jana'iza ta malam.
Malam kuma wannan shine karantarwarsa. Allah ya gafarta masa, Allah ya yi masa rahama. Wanda kuma insha Allah wannan magana za mu ƙara maimaita ta saboda ta zama saƙo ne ga duk wani, kar wani ya zo ya saba wannan saƙo da muka isar, musamman batun ɗaukan hotunan. Muna ƙara jaddadawa da batun ɗaukan bidiyo, wannan ba koyarwan littafin Alkur'ani da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya gafarta wa malam.
Tsaya a hira da ni ne.
Har yanzu dai ana ci gaba da jiran lokaci. Yanzu dai a iya cewa saura minti 50. Idan minti 50 ya yi, kamar yadda sanarwa ta riga ta fito, an ba da sanarwar cewa za a yi jana'izar malam da misalin ƙarfe 10 daidai. Tuni dai gawan malam ta riga ta samu isowa tun wajajen ƙarfe 9, ta riga da ta samu isowa wato filin idi na Games Village da ke nan birnin Bauchin Yakubu, inda malam kowane shekara, musamman a lokutan sallan idi, yake jagorantar sallar idi.
Mutuwa ta shiga tsakanin da shi. To kana so ka sake samun shi tsakanin da wanda suke gare kafin su mutu ya yi maka. Kada ka shiga hakkin wani mai rai. Wannan shi Allah zai kwana da muna roƙon Allah ya yi. Muna roƙon kowa da kowa ya Allah ya zauna ba mu so a yi wani abu da ya saba shi ba. Duk wanda ya
Ƙarfe 10 dai aka ba da sanarwa ta jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Barkan. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, a masallacin idin dai tana ci gaba da cika, inda kamar yadda aka riga aka baku sanarwa, za a tsaida, wato da a gabatar da jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da misalin ƙarfe 10 daidai. Alhamdulillah. Da misalin ƙarfe 10 daidai. So tuni dai maluma addini, musamman daga nan jihar Bauchi, suka riga suka iso da sauran 'yan uwa musulmai don halartar jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz a nan Bauchi, wadda kamar yadda dai kuka sani, a daren wannan rana ta Juma'a Allah ya karɓi rayuwar malam.
Kamar yadda kuke gani, tuni maza da mata suka samu halarta, ko kuma a ce suke kan halarta zuwa wannan sallar jana'iza.